من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun ɗan ɗauki lokaci ko kamar ba mu zo ba. Idan ban yi kuskure ba, kamar mun ɗauki sati ko biyu ne? Ko ya wuce? Eh? To ya wuce sati 2. Amma dai mun tsaya babul qunutu fi subhi, mun ɗan yi bayani akan insha Allah tabar dama hadisi ne guda ɗaya, kuma hadisin ma shi ma mauqufi ne wanda muka karanta na Abdullahi Ibn Umar. Yau za mu tashi a shafi na 87 daidai a cikin littafinmu na Muwaɗɗa na Imam Malik, shafi na 87, babi na 17 ɗin, babu nahyi an salati wal insanu yuridu hajatahu. Wato babi da ke bayani akan hanin da aka yi wa ɗan adam ya yi sallah idan yana da buƙata. Wannan buƙatan aka amfani wannan haja ɗin, ana bayani akan haja ce ta insaniya, ba kuma haja ta insaniya ɗin kuma wacce take faruwa ta hanyar iddirari, bi ma'ana akwai ƙuntata na ka aikata ta. Amma dai ba wai hajar da kawai wanda yake ita kuma zaɓin ka ba ne, domin za ka iya cewa kana so ka je Sokoto, ina so zan je Kano, ina so zan je guri kaza, ina so zan kai ziyara gurin wani. Ba irin wannan hajar ake bayani ba. A'a, haja ta buƙata ta ɗan adam, ta ba haya ko ta fitsari ko kuma ta hutu wanda ɗan adam zai fito daga dubararsa ita hutun. To daga lokacin da ɗan adam waɗannan abubuwan ya zama akwai su, na farko dai abinci ana rayuwa ne in akwai ta, da shi da ruwa ɗan adam baya rayuwa idan aka rasa su. To kan daga lokacin da aka ci abinci, waɗannan abubuwan guda uku sai sun fito, imma a samu bawali, imma kuma a samu shi ga'iɗi ba haya kenan, ko kuma mutum ya hutu idan akwai iska a tare da shi. Wayannan abubuwan labudda ne kenan, suna tattare da abinci ne na ɗan adam ɗin. Idan aka wayi gari ɗan adam wayannan abubuwan suka ƙuntata shi, ma'ana suke buƙatar su fito, ko kuma ya zama akwai ƙuncin sai ya ci su don ya rayu, to shine ake bayanin kada ɗan adam ya sallah idan akwai irin wannan mai buƙata. Ana tare da ni? To da haka da na faɗa, shafi na 87 za mu buɗe, babi na 17 kan na hadisi na 380 daidai. Malik ke cewa haddathni Yahaya an Malik an Hisham ibn Urwa, shine Hisham ibn Urwatu ibn Zubair ibn Awwam, jika ne ga shi Zubair ibn Awwam, wanda shi kuma Zubair ibn Awwam wato miji ne ga Asma binta Abubakar, wacce ita ce ƙarshen muhajirai da ta bar duniya. Duk cikin wanda suka hijira daga Makka zuwa Madina, ita ce ta ƙarshe da ta bar duniya. Ta bar duniya bayan rasuwar ɗanta Abdullahi bin Zubair, wanda shi ma sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Kannan shi Hisham ɗin siƙa ne mashahuri, ban ce da ku babu 'yan maganganu a kansa ba, musamman hadisan da ya faɗa ba wasu ɓangarori na garinsa ba. Wannan dai baya yi wa hadisan nasa illa, malamai sun riga sun yi maganganu da za su yi a kai. Ina kallon waɗannan malaman hadisai ne za su yi muku bayani a kai. An abihi, shi Hisham ibn Urwa ya ce daga babansa shine Urwatu ibn Zubair. Urwa ɗan Zubair, shi ɗan Zubair ibn Awwam ne, amma shi ba sahabin manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma Urwatu bin Zubair, duk mutumin da ya san shi zai san shi da yawan ruwaya daga wajen Aisha, tunda Aisha kanwar mahaifiyarsa ce, kanwar Asma binta Abubakar ce. To shi yasa kuma an ce al-khalatu bi manzilatil ummi, yana da yawan zuwa gurin ita Aisha din, kuma yana ɗaukar karatu gurinta na addini. Da haka zaka tara mafiya akasarin ruwayat da yake rawaitowa, za ku samu mafiya akasarinsu daga wajen Ita Aisha take radiyallahu anha, Allah ya mata albarka. Allah ya yi mata albarka kuma Allah ya yarda da ita. Yace anna Abdullahi ibn al-Arqam, ya ce daga Abdullahi ibn Arqam. Ina ganin wannan shine hadisin sa na farko ana. Haka ne? Ina ganin wannan shine hadisin sa na farko. Ba na tunanin akwai na biyu ma a cikin Muwatta. Shi Abdullahi ibn Arqam ba wannan dan gidan Arqam ibn Abi Arqam ne, ɗansa ne. Kuma shi ma Abdullahi ibn Arqam sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da kowa ya sani, sahabin manzon Allah, kuma lokacin fatahu Makka ya musulunta, kuma yana daga cikin waɗanda wato suka kyautata addini sosai, kuma manzon Allah kuma ya aminta da shi. To shi yasa yana daga cikin sakatarorin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana yi wa manzon Allah rubutu, da shi da su Zaid ibn Sabit suna daga cikin wanda suke rubuta manzon Allah abubuwa. Wani lokacin shi zai yi rubutu ya mayar, ya dawo da shi, ya yi kitami a kai kan nan manzon Allah ma baya duba, saboda aminta da ya da shi Abdullahi ibn Arqam. Wato mutumin arziki ne sosai, kuma mutum ne mai amana. Duk mutumin da aka ce manzon Allah ya aminta da shi sallallahu alaihi wasallama, ina kallon mu ma mun aminta da shi, mun aminta da shi kuma amintacce ne. To haka ya zo har lokacin Abubakar ibn Abi Quhafa, har lokacin Umar bin Khattabi, aka sanya shi a Baitul Mali, ya zama shi yake kula da ita. Ka san a baka Baitul Malin musulmi kan ai ka kai kokuwa, a ce duk dukiyar musulmi tana ƙarƙashin ka. To shi ma haka aka sanya shi har lokacin Usman Ibn Affan, yana nan dai yana wannan aikin. Kuma an sanya masa kuɗi ma sosai, aka bashi ya ƙi karɓa. Wasu suka ce dirhami 30,000, wasu suka ce dirhami 300,000 ne aka bashi. Ya ce wallahi shi yana yin aikinsa ne don Allah, kuma yana neman ladansa gurin Ubangiji wanda ya halicce shi, da haka baya buƙatar kokon. To haka ya ci gaba dai har aka zo lokacin Usman dai da kansa ya ce da Allah a sauwaƙe masa wannan muƙaman da aka bashi. Da aka cire shi, sai aka sanya Zaidi ibn Sabit. Ina fata an fahimta. Ya ci gaba da yi, wanda dama shi ma sakatare ne a zamanin wa manzala sallallahu manzala da sakatarori da suke masa rubutu. Wannan ba kasawa ba ce, mulki ba mun yanayin tafiyar da al'umma ne wanda manzon Allah ya karantar da mu din. Shi yasa da sakatarori sosai. Kwa za ku samu cikin sakatarorinsa akwai wanda ake faɗa cikin Sahih Bukhari yayi aka ce tanassara ko ya koma Kirista, ya mutu, ƙasa ma ta ƙi karɓarsa. Ina kallon an binne shi amma ƙasa sai ta rinƙa mai bulluƙo shi. Ba shi kaɗai ba ne ya wannan da'awar. Abin da ya faru shine ya yi ridda ne kuma ya yi da'awar ana masa wahayi. Da shi da su Ibn Khatal su ma sun samu irin waɗannan mai matsaloli. To shi Ibn Khatal an kashe shi lokacin da aka yi fatahu Makka. To shi kuma wancan da ya je ya yarda ɗin ya mutu a can, to kuma sai ya wayi gari wato an binne shi amma ƙasa tana bulluƙo shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sakatarori da dama wanda in wahayi ya sauka sai ya ce su ne su rubuta. To shi yasa har manzo Allah da kansa yake cewa la taktubu anni shay'an siwal qur'an. A wannan gaba ya ce kar ku rubuta wani abu daga wuri na an ba alqur'ani ba. Wa man kataba anni shay'an siwal qur'an falyamhu. Duk mutumin da ya rubuta wani abu ba qur'ani ba, da Allah ya goge shi. Amma lokacin da al'umma ta yi ƙarfi, aka zo lokacin hajjatul wada'i, ya gaya Abi Shahin cewa a rubuta masa maganganun manzon Allah wanda yake ba ƙur'anin ba kuma. To wannan sai ya nuna cewar ashe akwai sauƙi wanda manzon Allah sallallahu alaihi yayi. Wayannan sakatarori ne suna rubuta abin da yake ma'arufi. Idan manzon Allah aka masa wahayi sai ya ce to wane ku rubuta, ba kuma mutum kaɗai ba ne yake rubuta, su ne suke haɗuwa su rubuta, wannan ya rubuta, wannan ya rubuta. Kuma al'umma kuma sun riga sun haddace domin suna sauraron karatun manzon Allah. To shi yasa da aka zo haɗa Ƙur'anin sai aka bi wa'annan rubuce-rubucen da aka rubuta, kowanne aka auna shi da haddar da dama ma'arufi sahabban manzon Allah suna ji. Shi yasa babu wata aya ta Alƙur'ani wadda aka rubuta ta sai ta tabbata bit tawatur, ba wai daga ɓangaren mutum guda ba ne kaɗai.
Sai kusan dukkanin al'umma dama sun san me da ita ta tabbata bit tawatur, to kuma sai a rubuta ta. Ina fata an fahimta. Da haka ba wai kawai za a zo a ce akwai wani mutum bi ainihi shi yake rubutawa manzon Allah ne a Qur'ani. To shi Abdullahi ibn Arqam, kamar yadda na faɗa muku, sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ya ce kana ya ummu ashabahu, ya kasance yana limantar sahabbansa. A wata ruwaya da ya zo a cikin tafiya ne, ba wai a zaman gida ba. Ina fata an fahimta. Yana cikin tafiya sai ya yi wa sahabbansa mai limanci. To a wata ruwaya da yake cewa kana yu'adhdhinu li ashabihi wa ya ummuhu, bi ma'ana yana kiran sallah kuma ya musu limanci. Shi babu laifi liman ya kira sallah kuma ya yi wa mai ya limanci mutane. Shi yasa shi din shi yake yi wa mutanensa kiran sallah, kuma shi ne yake mai yi musu limanci. To shi Abdullahi ibn Arqam suke cewa fa hadarati salatu, sai wata ran sallah ta halarto. A wata ruwa aka ce fasuba bi salati, sai aka tada ya kama sallah, lokacin sallah yayi za a yi sallah. Fa zahaba li hajatihi, sai ya tafi dan ya biya bukatarsa. Wannan hajatul insan ce, irin haja ta mutum wanda manzala ne yake ce da ɗaya daga cikin matarsa Ummu Salama, ina ganin Sauratu bintu Zam'a, lokacin da aka saukar da aya ta hijabi, har ya zo a cikin Sahih Bukhari, Umar an kaɗa ba sai ya fita, sai ya ga Sauda a waje, sai ya ce wallahi na shaida ki, na shaida ki. Ya taho a guje ya kai korafi gurin manzon Allah cewar sallallahu alaihi cewa ai ya ga Saudatu me ta fito waje bayan an saukar da ayar ne hijabi, shine wa qarrafi me fi buyutikunna da sauransu. To shi manzon Allah kuma bayan ya ji magana na Umar ɗan Khattab, sai aka saukar da wahayi, sai manzon Allah ya ce qad azina Allahu lakunna an takhrujna fi hawaijikunna. Allah Ubangiji ya muku izina ku mata ku fita wajen biyan buƙatunku. To idan mutum ya zan bai fahimci me yake faruwa a lokacin ba, sai ya ɗauka kowace irin buƙata ce irin tashi. Ana nufin buƙata ta ɗan adam na bawali da kuma musamman ba haya. A wancan lokaci zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu inda ake ba haya a cikin gidaje, babu. Duk wanda zai ba haya yana fita ne waje ne. To shi yasa suka kira shi da suna ga'id. Kaga ai ga'id makanan munkhafidin ne min al-ard, guri da ya kwari ya dan lotsa can ƙasa inda mutum zai ba haya ba tare da me wani ya gan shi ba. To mafiya akasari nan ne ake zuwa. Shi yasa ko Bahaushe na kiransa da suna bayan gari. Shi kuma baya ba haya ai daga baya ne, bayan an fara yin me ban ɗaki a cikin me gidaje, to sai aka ce shi kuma ba haya. Dan a da zaka tara an yi gidaje guda 10, amma an yi toilet me guda ɗaya, kuma ba matsala, ba a samun rikici saboda ba a cin abincin da yake ɓata ciki. Amma yanzu kaga ai kowa na buƙatar shiga toilet sau biyu sau uku a rana, to aka yi toilet ɗaya za a samu matsala. Ina fata an fahimta. To kaga sai suka sa sunan, sai ake kiransa gurin ba haya. Amma zaka tarar kafin ba haya ake kiransa bayan gari, domin akan fita bayan gari ne a je a yi ba hayan. Kuma mace ma kanta zaka tarar mata ma suna da inda mai suke fita. Sai dai zaka tarar mafiya akasarin garuruwa sun ware wurin ɓangaren mai mata da kuma ɓangaren mai maza, inda matan suke zuwa su ba haya. Zaka tarar maza kuma baya halatta su zo wannan gurin. Su ma in ka ce su ma ba su zo ba saboda suna jin kunya, kuma matan suna jin kunya. To wayannan na daga cikin abubuwa wayanda yake ya kamata a ce an fahimce su. To shi Abdullahi ibn Arqam ya ce fa zahaba li hajati, sai ya tafi don biyan bukatarsa ko ta ba haya ko sauransu bayan an idar da sallah. Amma kafin wannan a wata ruwayar sai ya kama hannun wani daga cikinsu sai ya ce ya limance ku. A wata ruwayar sai yake cewa ɗayan ku ya limance ku, bi ma'ana ya ce ɗaya ya limance ku. Wata ruwayar kuma ya riƙe hannun wani ya ce shi ya zama wa liman, tunda shi ne shugaba a gurin, sai ya limantar da wani, shi kuma sai ya tafi domin biyan mai buƙatarsa ta ɗan Ta ɗan adam. Summa fa zahaba li hajatihi, sai ya tafi don biyan buƙatarsa. Summa raja, akan nan ya dawo bayan ya biya buƙatar tasa. Faƙala, sai ke ce da su, to inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cewa ni na ji manzon Allah tsira da mun Allah tabbata a gare shi yana ya kula na cewa idza arada ahadukumul ga'ida, idan ɗayan ku na da buƙatar ya biya buƙatarsa na ba haya, yana so ya ba haya kenan, falyabda bihi, ya fara biyan wannan buƙatar ba haya qabala salati, kafin yayi sallah. To shi yasa shi ya tafi ya je yayi, amma bai ce sallar ta tsaya ba. Ku gane, bai tsaye da sallar ba, amma sai ya limantar da me da wani. To duk da cewa malamai suna kallon wannan a zaɓinsa ne, zai iya tsayar da su idan har lokacin sallar ba zai fita ba, tunda tsoron fita lokacin sallah yana sawa a yi sallah ko da kuwa me liman bai zo ba. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka neme shi ba a same shi ba a sallah ta asubahi, Abdurrahman ibn Auf ya jami ya ja sallah, saboda asubahi ce ana tsoron kada gari ya waye kan nan ba a yi sallah ba, kuma ba a san inda manzon Allah kuma yake ba, ya fita da shi da Mugira ibn Shu'ba. Wa'annan babu laifi idan an fahimci za a samu fawatul waqati, to wani sai a cikin mutanen sai ya limance su, amma ba a kan dole ba. Dole ya zama cewa sun yarda da shi kuma sun aminta da shi. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ana man amma qauman wa hum lahu karihuna. Manzo Allah ya tsinewa duk wanda ya yi wa mutane limanci suna kinsa, ya zo da ƙarfin tsiya kawai ya zama liman ko ya zama shugaba akan dole, to yana cikin tsinuwar Allah tabaraka wa ta'ala. To an tsine masa wannan. To amma ya zama da yarjejeniya ko kuma da shugabantarwa wani shugaba a cikinsu, kamar inda shi ma Bilal ibn Rabah ya taɓa limantar da Abubakar ibn Abi Quhafa domin ya yi wa mutane limanci. Da aka nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ɗauki lokaci ba a gan shi ba, sai aka ce to shi Abubakar ibn Abi Quhafa ya limanci. Bayan Abubakar ya ɗan ja, ya ce to in dai Bilal ne ya ce in yi zan. Bilal ya ce to na ce ka ja limancin, kuma haka ya ja limancin. Na faɗa muku ana cikin sallah kuma sai manzo Allah kuma ya taho. Shikenan Abubakar ibn Abi Quhafa ya ɗaga hannunsa yayi wa Allah godiya a cikin sallar, ya dawo baya, manzon Allah sallallahu ya shige gaba, kuma aka ci gaba da sallah ba tare da wani ya canza sallarsa ba. Ina fata an fahimta, aka samu canji na liman kuma aka ci gaba da wannan sallar. Ibn Hazan ya mana bayani akan mawazi guda biyar waɗanda mamu za su iya riga liman mai kabbara ta me ta harama kuma sallar ta ya ambaci wannan a cikin ta insha Allah. To wannan shine dai hadisi. Hadisin ya zo da sigogi iri-iri. Akwai ruwa ta Aisha radiyallahu anha, akwai inda ake cewa la salata bi hadrati ta'am wala man huwa yudafi'uhu al-akhbathani. Babu sallah ga wanda abinci ya bujurto, gashi ana kallon abinci, ga abinci a gabanka, ko kuma wa'annan al-akhbathan, wa'annan kazanta guda biyu na bawali ko kuma na ba haya yake tunkuɗa yake damansa. To sai aka ce a'a, kada a yi sallah, sai a ɗan jira sai an ci wannan abin domin a samu khushu'i. Wasu malamai suna kallon wannan hadisin yana da matsala, domin a wasu ruwayoyin ya nuna cewa tsakanin Urwatu ibn Zubair da shi Abdullahi ibn Arqam akwai mutumin da aka ambata wanda yake mutum ne mubhami, ba a ambace shi ba, ba a ambaci mai sunansa ba. Kamar shi an Urwa ne an rajulun, wani mutum daban, kan nan kuma an Abdullahi ibn Arqam. Amma dai akwai ruwa ta Abdurrazak wanda ya kawo cikin musannaf ɗinsa da ta warware kowace irin magana, wanda a ciki shi ma ruwa ta Abdurrazak ɗin ya rawato daga shi Abdulmalik ibn Jurayj ne, shi kuma Abdulmalik daga Ayyuba ibn Musa, dukkanin siƙoƙi ne, daga shi a Hisham ibn Urwa ɗin an Urwa ibn Zubair, cewar Urwa ibn Zubair yake cewa kharajna ma'a Abdullahi ibn Arqam, mun fita tare da wa Abdullahi ibn Arqam. Kenan Urwa bin Zubair yana gurin aka yi, ko da ko ya rawato daga wajen wani mutum daban, to ya tabbata cewa yana mai Yana gurin da haka shi shahidi ne ga wannan kissar, ya san abin da ya faru. Wannan ya rafa in iskali da ake da shi na cewar akwai wani mutum mubhim wanda ba a ambace shi ba tsakanin Urwatu ibn Zubairu da shi da Abdullahi ibn Arqam. Da haka ya tabbata hadisi ne ingantacce sake shi. Sai dai maganganu gurin malamai na fiqhu akan hukuncin wato ita sallah idan ya kasance akwai damuwa ta waɗannan buƙatu na ɗan adam, yaya za a yi ta? Ina fata an fahimta. Akwai wanda suke ta kallo su kuma mutlaƙan idan akwai wannan damuwar sai mutum ya je ya yi sallah, to har suna rusa sallar mutum. Amma kamar shi abin da yake wajen Imam Malik shine a'a, ita sallah ta ɗan adam za ta iya rushewa idan mutum ya gaza kawo arkanin salata a ciki saboda buƙatuwa. Wala Allah kana da ba haya, kana ta ƙoƙarin me tunkuɗewa, kana jin bawali, kana ƙoƙarin me haɗewa ka danne. To kuma cikin irin wannan abubuwa har ya kasance wasu arkanin me as-sala ka rasa su, to sai suke kallon wannan sallar ta rushe. To amma ko da ko akwai irin waɗannan abubuwan, ya kasance ɗan adam dai bai samu khushu'i ba ne, domin suna kallon khushu'i ba a cikin me rukuni na sallah, fadila ce da take ƙara daraja da kuma menene lada a cikin sallah. Idan aka rasa mujarradin khushu'i a sallah kuma aka zo da dukkanin wato buƙatu da ake da shi a sallah na rukunai da farillai da sauransu, ko da babu khushu'i suna kallon wannan sallar me za ta zama karɓaɓɓiya ce, ba za a umarci mutum bil i'ada ba, ba za a umarci mutum ya me ya sake wannan me sallar ba. To da haka wa'annan dai a dunkule ba na so in ta kawo maganganu, ai wane ya ce me kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, amma da wannan shine ra'ayi na shi Imam Malik. Wasu kuma suna kallon idan ma mutum ya yi irin wannan sallar in akwai lokaci to babu laifi ya sake ta idan abin nan. Kan nan kuma idan mutum yana cikin sallah, dan ana iya samun yanayi, to kuma ga mutum kuma na cikin sallah, yana cikin sallah kuma sai ya samu wannan me damuwar, to shi kuma ya zai yi? Sai suka ce zai fita ya bar sallar ne, ko kuma a'a idan wannan abin zai sa ya rasa limanci ba, ya rasa ba limanci ba, ya rasa me jam'i na sallar misali. Idan ya ce zai je ya biya buƙatarsa kafin ya dawo ya rasa me jam'i na sallah. In ya bi tsari ba, domin akwai masu rasa jam'in sallah akan wasu abubuwa waɗanda yake ba a shar'anta ba, domin ana samun irin wannan. Ibn Qayyim al-Jawzi yayi magana a cikin Igasatul Lahfan ɗinsa a cikin irin waɗannan shedani da yake cikin alwala. Ka zo ka samu mutum ya shiga ban ɗaki saboda rashin fahimtar addini, yana so duk bawalin da ke cikin cikinsa, cikin bulada ɗinsa kenan ko, yana so gaba ɗaya sai ya fitar da ita. To ita kuma muddin kana raye ba ta ƙare. To sai ka zo ka tarar mutum shi kuma yana ta ƙoƙari ya miƙe ya koma, ya miƙe ya koma, ya miƙe ya koma. To a haka sai a zo a yi sallah ta me ta jam'i a bar shi yana cikin me to ban ɗaki. To kaga wannan akwai rashin fahimtar wato abin da ake nufi da ita sallar da kuma ita kama ruwan da ake faɗa. Abin da ake faɗa ba wai kawai mujarradin jin bawalin ba, ya kasance dai akwai attadafu, idan akwai wannan tunkuɗar, ina fata an fahimta. To shi da hadisin da yake bayani akan hani akan mutum ya sallah huwa haƙinun kin, ina fata an fahimta, ka yi sallah kuma ya zama akwai wannan me wato damuwa, ina fata an fahimta. Wasu suke kira ta hajizu ko haƙinu ko kuma haƙimun, wasu kuma sun rarrabe ta, suna kallon idan ba haya ne to sai su ce da shi wannan haƙibun ne, idan kuma ya kasance bawali ne sai a ce kaza, idan kuma ba haya, idan kuma hutu ne sai a ce to ai wane kaza ne. To kowanne da zaka tara suna dan bashi suna, amma dai akalla Nana bayani a ce wane haƙinin ne kawai yana cikin wani irin me yanayi na tunkuɗar waɗannan buƙatu. Idan mutum ya samu wannan gaskiya ba a so ya sallah, ya haƙura sai ya samu me nutsuwa. Shi yasa wasu malaman suka tafi akan cewa sallar mutum ta halatta ko da ya yi a cikin waɗannan damuwar, amma ma'al karaha, akwai an kyamace ya haka nan. Ina fata an fahimta, an kyamaci me ya yi haka.
To amma idan ya kasance kuma ɗan adam ya ga babu yadda za a iya samu kushu'i ko nutsuwa kwata-kwata ba a sallar, to gaskiya malamai sun ce ya je ya biya wannan mai buƙatar, muddin dai lokacin sallah ba zai mai kubce. Ina fata an fahimta. Domin ita sallah duk abin da zai sa a ce baka zo da alfara'id ba a ciki, an samu matsala. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Akwai hadisi na gaba, Malik ya cewa haddasni an Malik an Zaid ibn Aslam anna Umar ibn Khattab qala la yusalliyanna ahadukum, lalle kada ɗayan ku ya salla wa huwa zamunun baina warakaihi, ya zama ya haɗe cinyoyinsa haka yana riƙewa gam. Mutum yana ƙoƙari ya riƙe wato mazaunansa, ya danne su saboda hutu na ƙoƙarin mai fitowa ko bawali na ƙoƙarin ya fita ko na a cika da kai sallah haka. Ina fata shi ma wannan ka haka ba kai sallah ne wa anta haƙin. To shi kuma shari'a ba ta son haka. To amma duk da haka wasu na kallon idan sallar ka zo da dukkanin mai rukunanta, baka rasa rukuni mai ko ɗaya a cikin sallah ba, to ba za mu ce ka sake sallah ba, sallar ne ta yi, amma gaskiya akwai karahiya, an kyamace ta. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙarfafa a samu khushu'i a cikin sallah. Shi yasa duk wani abin da zai ɗauke ma khushu'i a cikin sallah, sai da aka tabbatar an zo maka da shi, ka aikata shi kafin ka ci gaba da me da yin sallar. Da haka yana da kyau sosai kafin mutum ya fara sallah, idan ya ga yana jin bawali, ku gane, in ya ga yana jin me bawali, ba shari'a ba ce wai dole in ka zo sallah sai ka je ka yi me bawali. Dalilin yin bawali kafin sallah shine ka yi bawalin dan kada lokacin da ake sallah me ya zama ya tunkuɗo ka yana nema ya dame ka. Jin bawali a sallah baya rusa sallah, tunkuɗarsa ma baya rusa me sallah, sai dai a ce an samu karaha in dai har dukkanin arkanin salatu me gaskiya sun cika. Wannan shine ra'ayi cikakke na Imam Malik. Kuma tun san muna karanta Muwadda, na fi karkato akan ra'ayin wa shi Malikiya da take cikin Muwadda da muke karanta. Shine dan adam a je a yi bawalin in ka san kana ji kafin sallah. Idan kana so kai ba haya kafin sallah, ka je ka. Idan kuma dan adam ya ga yana jin hutu ne, kana ta riƙewa, ka yi ƙoƙari ka riƙe abin ya riƙe ka ta inda har kana tsalle, to kaga yanzu daga lokacin da ka fara tsalle a cikin sallah, yanzu an rasa me? An rasa wani rukuni na tsayuwa a cikin sallah. To sai a ce ka saki hutunka, ka je ka sake me? Alwala. Wannan babu abin da ya samu sallarka. Ina fata an fahimta. To shine manzala ke cewa idan sallah ta halarto kuma sai ga asha'i ta rahoto, to ku fara da ita. To shi ma abinci shine muke kira asha, ko kuma a'a, la salata bi hadaratin bi ta'am, babu sallah idan akwai abinci. Idan ga abinci ya zo, ɗabi'a ta ɗan adam ana jin yunwa, to kuma sai ga abinci, to me ya kamata a yi? Sai mutum ya fara cin me? Abincinsa. Dalili shine ka samu me? Cikakken kushu'i, domin ana jin yunwa kuma sai ga abinci. To sai a ci a bari fabda ubiha qabala salati, sai ku fara da wannan abincin kafin sallah. Amma idan ba ku fara ba da cin abincin, shi ma bai zama me laifi ba, domin ita sallah in dai mutum ya zo bi arkaniya, to wannan baya zama laifi. Kenan algarda din da yasa aka faɗa maka wannan domin a samar maka da cikakken me? Khushu'i a cikin sallarka. Akwai malaman da suke kallon khushu'i wajibi, to suke kallon idan aka samu rashin khushu'i a sallah, suke kallon ita ma sallar ta samu me? Ta samu matsala gaba ɗaya. To amma waɗannan malaman ba su da yawa gaskiya. Shi yasa dukkan wanda suke bayani akan rukunan sallah, zaka tara kawai ana bayani akan itidali ne a gurare kamar inda ya zo a cikin hadisi na musi'u ne salatu, hadisin Abu Huraira da kuma hadisin Rifa'a ibn Rafi. Ana bayani inani ne da kuma itidali a guraren da ya kamata a yi su. Idan mutum wajen tsayuwarsa ya tsaya daidai, wajen ɗagowa daga ruku'unsa ya yi, wajen zamansa ya yi, wajen sauransu ya yi, duk da an samu mudafa'a ta al'akbasani, to kuma bai hana shi aiwatar da waɗannan abubuwan a cikin sallarsa ba, sallarsa ta yi. Amma in aka wayi gari kana motsi, ka ɗaga nan, Ka riƙe can. To gaskiya min babil aula ka je ka biya mai buƙatar ka. Wannan ba laifi ba ne. To shi yasa shi Abdullahi ibn Arqam a wancan ruwayar ya yadda a ci gaba da yin mai sallah. To bari in fito muku da wani abu. Shi fa sahabi ya yadda a ci gaba da yin sallah, shi ya je ya gabatar da me wani abu daban. To lalle in ba shi da hujja mai ƙarfi, sahabi ba zai iya barin sallah ana yin ta bai je wani abu, saboda yadda suka ɗauki sallah da me da matuƙar muhimmanci. Haka ba yadda za a yi sahabi ya bar abu. Shi yasa lokacin da ya abu sai ce da su ga fa abin da manzon Allah ya ce. Ya ce manzon sama ya ce da a'a, ba a yin sallah idan ga abinci ya zo. To kan nan mu ɗauko wani magana akan abin da ya danganci cin abinci. To shi cin abinci akan yunwa yake ko kuma akan mujarradin sha'awa? An gane me nake nufi? To wasu na ganin cewar ɗabi'a za ka ce da kai ga abinci ya zo, har an kawo abinci, to akwai sha'awa. Kada a cikin sallar kuma duk abin da kake tunani me abincin, kada akuya ta ture, kada wannan abincin kaza, wani abincin ma me yake ciki, gaskiya ba da ka ɗanɗana. A'a, wa'annan kaga shi ma wa'annan tintintinin yana iya ɗaukewa mutum mai khushu'i a cikin sallah. Da haka ko da yunwa ko da sha'awa, idan abinci ya zo a yi haƙuri a ci abincin kafin a fara ne sallah. Sai dai tana kan mujtama'a ne ko kuma tana kan ɗaiɗaikun mutane. Ina fata an fahimta. Akwai wanda mujirajin shi ma bai da ma haja ga wannan abincin da aka kawo, shi bai da wata haja ta, amma ga abincin ya zo. To shi fi haƙƙihi ba za a ce abinci ya halarto ba, dan abin nan da ya halarto shi a wurinsa ba abinci ba ne. Ana tare da ni? Shi ba abinci ba ne a wurinsa, dan ba shi da wata mai buƙata a kanta. Akwai mutumin da ya ci abinci ya ƙoshi, in ya ga abincin ma ƙyamatar ta yake. To shi wannan ba za ka zo ka ce da shi yanzu an samu hadaratin mai la'am ba, domin shi fi haƙƙi wannan abincin ba, wannan abin ba zai kira shi ɗami ba. Amma akwai wanda shi a wurinsa yana da sha'awar abincin ko kuma yana da yunwa na buƙatar ta. Idan akwai haja ta wannan abincin ko kuma akwai sha'awa nata, to a fara cin abincin kafin a je a gabatar da me da sallah. Wannan shine hadisin da muka karanta a nan gurin. In Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi akan babul intizarar sala wal mashyu ilaiha, babu da ke bayani akan jiran sallah da kuma yin tafiya zuwa gare ta, ba wai hawa mota ba. Hadisin yana babun na da hadisai da dama, wanda dama duk mutumin da yake karatun hadisan manzala zai ga akwai hadisai sosai da suke mana bayani akan intizarar sallah. Allah Ubangiji mana jagoranci. In akwai tambayoyi ayi, in babu kuma sai mu yi addu'a.
Mutum ya yana sallah sai ya ƙaryata shaiɗan.
Sai me?
Dan shi mutum ya je yana sallah sai ya ƙaryata shaiɗan.
Ya ƙaryata shaiɗan?
Eh.
Yana jin ba haya kenan.
A'a, dan shi.
Eh.
Dan shi ya ji yana sallah.
To bismillah, ci gaba.
Sai ya ƙaryata shaiɗan.
Na'am.
Bayan ya je ya idar da sallah, sai ya je sai ya duba. Sai ya ga ko ashe gaske ne. Akwai danshi.
Eh, sai ya da ya sake sallarsa. Shi yasa aka ce idan mutum ya kama ruwa, ya zo a hadisi na Abu Dawuda, sai mutum ya dan samu abin nan ɗinsa ya dan sa balal, wannan yana dafa in waswasi nawa na shaiɗan. Ina fata an fahimta. Mutum yana sallah sai ya ji alamar balal, sai da ya ji balali sai yake kallon kai ƙarya shi ɗaya yake mun, sai ya ci gaba da sallah. Ana idan da sallar da ya buɗe sai ya ga da gasken me balalin ne. Shikenan balalin ya fito, kuma ya tabbatar ya fito daga cikin azzakarinsa ne. To wannan yanzu ya samu yaƙini na fita daga cikin me na cewar wannan sallar da ya bata ba, sai ya sake sallarsa, wannan kuma babu laifi.
In limanci ya yi fa?
Idan limanci ya sake ta fi haƙƙihi shi, ba fi haƙƙi man khalfahu ba, ya sake ta a haƙƙinsa. An gane? Ko yanzu ai akwai ɗan matsala, yanzu ka zo ka ce da mutane salamu alaikum malamai, sallar nan fa ne ɗazu gaskiya akwai ɗan abubuwa kaga wannan. Kuma yanzu musamman da yadda muke zamanin nan, daga lokacin da kai sallame kafin ka idar da me tasbihin kama, Masallaci an watsi. An gane, yanzu in ban da kawai za a yi karatu a gurin nan, ai mafiya akasari da ka ce assalamu alaikum rahmatullahi, wani ma ba zai jira kai sallama ta mi ta biyu ba, kawai lokacin kawai shi ya riga ya fita. Lokacin da zaka gama istighfarin ka guda uku, Allahumma anta salam minka salam tabarakta ya zal jalali ka ce zaka juyo, wani lokaci wani rabin masallacin ma an watsi. To yanzu wannan ya zaka zo ka kira su zuwa gare shi? Ina fata an fahimta. Amma idan kun yi haƙuri, na ganin mun yi hadisin Umar ɗan Khattabi a baya. Ina fata an fahimta. Mun yi hadisin Umar ɗan Khattabi a baya, mun yi wasu hadisai da suke da alaƙa da irin wannan. Ina fa kan nan mun faɗi maganganu na sahabbai. Akwai wanda ya ja mutane limanci, amma da ya tashi ya fahimci yana da matsala, ya sake yin wankan ne shi a karan kansa, kuma ya yi sallah, amma bai umarci me mutane su je su yi ba. Da haka tunda akwai waɗannan fatoyin kuma ga mu irin yanayinmu, to ina kallon ya je kawai ya sake sallarsa fi haƙƙihi, su sallar ɗayan tayi. Dama an ce su limamai yusalluna lakum fa in asabu falakum wa lahum wa in aqta'u falakum wa alayhi. Suna muku sallah ne in sun yi daidai kun samu, sun samu, in kuma kun yi kuskure sun samu, ko kuma ta hau kanku. Domin al'imamu zamin shi shugaba dama lamuni yake yi. Idan ku haka ne wannan babu laifi, wallahu a'lam.
Tambaya na, kamar na taɓa ji cewa idan ka riƙe wani abu na lalura amma sai ya hana ka ƙila ka cika ruku'i, don yanzu wani in ya ruku'i mai kyau abin zai fita, sai kaga yana ɗan halfway haka yana yi yana tashi, to cewa sallar shi ta ɓaci in yayi haka. Sannan kuma idan ka riƙe kamar abin da ya shafi iska, sai riƙe wanda ka yi sai cikinka ya ƙara cewa alwalanka ya kare. To shi ne nake neman ƙarin bayani akan wannan.
To na farko, duk mutumin da ya riƙe wani laruri, ba haya ko kuma bawali ko ita iska, ya riƙe ta ta yanda har ya kasance ba zai iya gabatar da abin da yake rukuni ne a sallah. Ku gane, ba ka yi ruku'u ba fa sai in an samu me idmi inani a ruku'unka. Wannan abin da manzala ya gaya musi'u salatu ne asali fa shine dalilin. Idan ku duba wanda yake musi'u salatu fa, shi fa sallarsa da kuke ta kallo ba fa wai bai san ana ruku'u ba, ya san ana yi. Ba bai san ana sujada ba, ya san ana yi. Amma dai babu menene iminani a wato zamansa, babu itidali a me a tsayuwarsa. Shi yasa manzala ke ce da shi irji fa salli fa innaka me lan tusalli, ko koma kai sallah dan ba kai ba, dan ba a samu wa'annan abubuwan ba. To haka idan mutum har ya riƙe wato wa'annan abai ba ya zan ya kasa yin me sujada, bi ma'ana yana buga kansa sai me ya ɗago, saboda ya maza maza ya riƙe me warakansa, saboda kada abin ya me ya fito. To ina sallah take a nan gurin? To irin wannan Imam Malik da kansa yake cewa sallar ta me ta rushe ma, kada ma ya ɓata kansa lokaci, ya fita ya je ya biya buƙatar kan nan ya dawo. Ko da an idar da sallah babu laifi, shi yana da uzuri a shari'a. Kan nan mutumin da ya riƙe bawali, ya riƙe iska, sai ya kasance ta yi kuka me a ciki, shi duk abin da ya kuka a ciki ba a kiran shi iska. Iska ita ce wacce aka fitar ta fita waje, ba wacce ta shiga cikin me cikin mutum. To shi yasa ake kira da suna me arrih. Ita arrihi abba a dakhila bace, rihil kharija ce, wato iskar da ta fita ne ba iskar da me da ta shiga ciki ba. To haka duk yanda aka yi aka ce iska ta zama a ciki take, wannan ba ta yi wa sallar mutum ne illa. Amma in dai ta fita to ta masa illa. Kan nan idan mutum shakku yake, idan ana samun irin wannan, ka rinka jin abin kamar da malam yake tun ko duba tambayar malam ya kawo kusan irin wannan maganar, ka samu wani abu ne wanda sai ka rinka jin wai me ma ya faru, dan za ka rinka jin irin wannan dan kuka kukan cikin kamar ga a karaja min hushayin amla, wani abu ya fito ko kuma bai fito ba, za ka rinka wannan tunanin. An gane? Sai aka ce a'a, fala yansarifa ta me yasma a sautan aw ya ji da riha. Sai aka ce bari sai ya ji wari ko kuma ya ji sauti. Ita sauti ba ta me ba ta ciki ba, ita ta ciki dama cikin mutum na kuka. Wannan babu laifi insha Allah, kada mutum ya damu. Na'am, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Malam, tambaya ta abin da ya shafi cin abinci lokacin sallah. Ina idan mutum yana jin yunwa haka ga lokacin sallah yayi.
Yana me?
Yana jin yunwa ga lokacin sallah kuma ga abinci an kawo mishi. So yawancin mutane sukan ce at'amu qabla salah, haka sai a zauna a ci abinci kafin a tashi a yi sallah. Menene hukuncin wannan?
Babu laifi, shi ma yafi dacewa. Abin da yafi dacewa, ana jin yunwa kuma sai ga abinci kafin sallah, sai a zauna a ci abinci kafin a je a yi me? A yi sallah. Amma kada fa a manta, idan an biya buƙata ga abincin sai a yi. Ba zai zama yana cikin cin abinci lokacin sallah ya ma aje abincin ya je sallah. Da haka mutane ya kamata su san da idan buƙata ta kama, yana ma da wuka ma sai ya jifa da ita kawai ya je ya sallarsa. An gane me nake? Da haka idan har ya zama an ɗan taɓa wani abu wanda ya ɗan isa, misali an kawo maka abinci kwano guda, kana jin yunwa, to kuma in ka ce zaka cinye abincin, misali fa nake bayarwa, zaka cinye abincin zaka rasa me? Sallah. Amma an kai loma guda biyar shida haka ko zuwa bakwai, an gane me nake nufi, ka ɗan samu ɗan me ƙarfin da to kaga sai kai takaita akan loma uku, huɗu, biyar, bakwai wanda ya ishe ka gaje kai me wannan sallar. Sai ka je kai wannan sallar taka, kan nan ka dawo ka ci gaba da cin me abincinka, domin dai ka samu ɗan nutsuwa da kake buƙata a ciki. Amma idan ya zama cewar bayan da za ka yi, ga yunwa ta ishe ka, kuma bayan da za ka yi, kuma ga abincin kuma ya zo me gabanka. Misali za ka zo ka samu wasu, shi kuma ga inda kawai zai ci abincin, an fito da abinci kuma zai ci, ba mai aje masa. Can kuma an tada sallah, su kuma waɗannan wala Allah sun mai sallarsa a wani waje, su kuma su ne hope ɗinsa ne ya ci me abinci a ranar. To ya je ya ci abincinsa, ya ci abincinsa ya ƙoshi, ko da ya rasa sallah ya sallasa shi kaɗai, babu laifi, don ya samu rayuwa. An gane? Eh, amma akwai yadda za ka yi sai ka taƙaita shi ka je ka yi sallar. An gane? Allah mana jagoranci.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Akramakallah, tambaya ta akan batun maganar niyya na game da ayyuka na wanda za a ce farilla. In mutum baya aiwatar da niyya a zahiri, sai dai kawai a zuciya yake aiwatar da niyoyin shi in zai yi abubuwa na farilla, akwai matsaloli ne akan irin wannan?
To ita niyya kamar da ake faɗa, muhallin niyya dama zuciya ce. Shi yasa suka ce mecece niyya, suka ce alqasdi wal irada, kasadinka da kuma me kake so kai. Abin da ake nufi da niyya a sallah, akwai wasu ayyuka waɗanda in ka kalle su suna da adi ɗinsu kuma suna da ibadarsu. In ka ɗauko sallah, tsayuwa ai muna yi ta adatan muna tsayuwa ai ko? Amma akwai tsayuwar da take ibada ce, akwai kuma tsayuwar da take ba ibada ba ce. Ka ɗauko azumi, akwai mutumin da tun da aka alfijir ya keto bai ci abinci ba, kuma ba zai samu abinci ba ko ruwa har sai rana ta me ta faɗi. Amma yana ta ƙoƙari na zai samu abinci. Idan rana ta faɗi ya samu abinci ya ci, zai ce ya azumi? Me yasa? Saboda shi fa ba azumi yake ba, amma a al'adance ya rasa me abinci daidai abin da mai azumi yake yi. Bambancin da mai azumi shine me bai kudirce a zuciyarsa ba. Talaffuzi da niyya wata aba ce da shari'a ma bata santa ba. Wasu suka ce sai dai kawai inda alhajji, inda zaka zo ka ce labbaik Allahumma umratan, labbaik Allahumma menene hajjata, irin wa'annan wa'anda zaka fito ka ambata shi mana daga cikin tsari na aikin hajji. Amma sauran kawai kasadi ne, ka bar shi a zuciyarka, da ka zo kai kabbara harama mai a zuciyarka, ka yi ihzarin yanzu sallah zai. Wannan shine abin da ake buƙata. To shi yasa aka ce da ma malamai ba su yi rubutun niyya ba, wala Allah da ba a samu matsala ma kan niyyar. Dan magana akan niyyar da aka yi ta yi sai kuma ya ruɗe mutane akan me ita kanta niyya. To sai suka ɗauki niyya wata aba ce wacce take mai zaman kanta, wanda in ma babu ita akwai ta. An gane, idan ma ba niyyar ba a ambace ta ba akwai ta.
Domin da ka kalli ɗan adam yanzu, duk mun shigo masallacin da mun shigo da niyyar yin sallah ne, babu wanda bai zo nan gurin da niyyar yin sallah ba, sai dai mai sata takalmi. An gane? Kuma na san yanzu shi tuntuni ya me ya fita, tunda yanzu ya riga ya saci abin da zai saca. Allah ya sa dai bai sata nan ba. To kaga shi ya san me ya kawo shi, amma ba cewa da kai a'a na yi niyyar zan saci takalmi ba, haka ya faɗa maka. Amma Allah ya san abin da ya kawo shi kaza ne. To haka ma mutumin da ya zo zai sallah, Allah ya san me wani zai, shi ya san me ya zo yi, da ya zai kabbara harama ya yi me ya san da ita. Wannan shi ake nufi kawai. Yanzu wata ibada zai yi mustaqillan me bi nafsiha, wanda kuma Allah ne ya umarce shi. Wannan shi muke kira niyya, ba sai ya furfurta niyya din ma ba ta yi kama da wato abin da ya kamata a samu wurin mutum ba, don baka buƙatar furta ta. Da an yi umarni a furta ta, wallahi za a furta, amma babu wannan umarni, a batta kawai a zuciya. Allah mana jagoranci.
Wani misali ya ce kamar mutum ne ya samu matsala da wani, sai ya tashi kai mishi mari, amma bai mare shi ba. Sai suke hira da wani, sai ya ce ya yi niyyar mare shi, amma dai bai mare shi ba saboda kaza. Ya ce ya yi niyya, amma a lokacin ai bai
Bai furta ba. Malam, kun ji bayaninsa. To malam ke faɗa, da kai da wani da kuka samu matsala, to sai ka kai masa, sai kai me ka kai masa mari, baka samu ba, sai ka zo kana ba da labari, sai ka ce na yi niyyar in maruwa ne, amma da kai wannan niyyar da kai ka maruwa ne faɗa kai shaza kai na waidu an alɗum waye kaza ko a gani, ai baka ce da kai na waitu laɗan ba, amma abin da ka faɗa shine kawai da mari da kake so kai shine ka faɗa. Ka in kana hira da mutane ka ce na yi niyyar zan mari ne wani, amma ba da baki ka faɗa ba. Ta haka abin da kake so ka yi shi muke kira niyya. That is intention, me kai intended, me kasadinka, me kake so ka yi. An gane? Za a ga da an sanda sun biyo wani a gurguje, ai a kama shi, a kama, kawai sai ya shigo masallaci, kawai sai ya ce Allahu akbar. Kaga shi da kansa ya san me, ko da ko ya ce nawaitu. An gane me nake nufi? To wannan shi muke da haka lafazin mutum ma ba shi yake nuna yayi niyyar ba, abin da zuciyar ta kudirce ne. Na'am?
Babin aure ne na ga ana wani tambaya na ce Eh, wai mutum ne ya saki matarsa saki biyu, sai ta je ta yi wani aure bayan sun rabu, sai ta dawo suka ƙara aure kuma ta hito can.
To daga kanka za mu yi addu'a.
To auren wancan sakin an koma daga zero kenan ko kuma?
Wato akwai saɓanin malamai sosai kan wannan matsala ɗin. Shine mutum ne ya saki matarsa saki biyu, sai ta je ta yi wani auren, sai kuma ta dawo. Wannan dawowa da ta yi bayan ta aure ya goge sakin da ya mata me guda biyu ko kuma bai goge ba? Wato abin da Ƙur'ani ya zo mana shi shine idan ta yi aure bayan saki nawa? Uku. Shine ake cewa me fala tahillu lahu min ba'da hatta tankiha me zawjan ghayrahu. To daga nan ne kuma ba ta halatta sai ta auri namiji. Amma in ka sake ta saki ɗaya kuma ta je ta yi me wannan auren, idan mutum ya duba doron Ƙur'ani da kuma fahimta ta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine ba a iya goge maka wannan sakin da kai me guda ɗaya don mujarradin ta je ta yi me aure, domin yana nan dan bai kai guda uku. Kenan sai ya kai uku aurenta yake goge me wa'annan uku, amma guda biyu aure baya goge shi. Wasu kuma malaman suna kallon a'a, suke ganin hikimar dama, ina fata an fahimta, shine a samu wani mutum daban me ya aure ta kuma ya samu saduwa da ita. To kuma an samu wannan me abar da haka suna kallon samar da wannan abar ya goge duk waɗannan lissafin. To amma ni na fi karkata akan sai ya cika me uku. Da haka idan mutum yi wa mace saki ɗaya sai ta je ta yi me aure, sai ta dawo gidansa, wannan saki ɗayan yana me yana nan don bai cika uku ba. Abinda ma Allah ya faɗa mana shi an yi saki uku, in ta auri wani kuma take zama mai halal gare shi. Da haka har yanzu yana nan a talaƙu mai marratani. To wannan talaƙu marratani da aka faɗa, aka ce fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan.
Ko da an samu tasrihi bil ihsan yana nan a ko da ta yi auren yana nan a lissafi. Wannan shine abin da na fi me karkata, amma ban ce da ku kuma babu sauran me wasu maganganu kamar na ɗaya ɓangaren ba gaskiya, amma na fi karkata zuwa ga wannan saboda ina kallon na fi hawa tudun mun tsira. An gane? Aƙalla ban yi wa Allah shishigi ba akan maganganu. Za ka sai ka saki uku, ka saki matarka saki biyu, ana nan ta yi wani auren, lissafin na nan, sai kuma ka sake ta ya zama nawa? Uku. Shi kenan sai a haɗa lissafi ya zama uku. To shi ma ita ma hatta tanki hame kawai. Daga nan ne kuma in ta auri wani mijin ba kai ba ta dawo, to shi kenan kuma ni na fi hankali, na fi mai kwanciya akan wannan fatawa. Na'am.
Malam, ka yi haƙuri, ka ce shi ne tambayar ƙarshe, amma afuwa. Zan ɗan koma da mu can baya karatun sutura. Tun lokacin na so in yi tambayar, amma cikin ikon Allah sai ya abin nan ɗin na shafa. Malam, yanzu mutum ne yake sallah, sai wani ya zo wucewa, da ya gan shi ya ga bai sa sutura ba, sai ya ga sutura a gefe sai ya ɗauka ya sa. Ya halatta ya yi haka?
Ya taimaka masa. Idan mutum na sallah kaga bai sa sutura ba, kai kuma ka zo ka sa masa me sutura, wannan ka taimaka masa. Mun faɗa muku wancan baya cikin wajabci, duk da cewa liman ya ƙi yarda da ni har yanzu. Na ce ba a cikin wajabci a sanya me sutura, kuma na karanta hadisi manzala sama a cikin shi dai Muwaɗɗa na Imam Malik, mun kawo hadisi kuma na kawo wata ruwaya daban cewa manzala ke cewa salla ila gairi jidarin, yayi sallah babu ba yana kallon bango ba. A wata ruwaya ila gairi suturatin, hadisin da Abdullahi bin Abbas wanda ya zo ya rinka bi ta ba'adar sufufi nan da muke ta maganganu cewar ba dole ba ne idan akwai al'amnu min al-mururi. An gane me nake nufi? Ya zama an aminta daga me, wato wucewa ta me ta gaba. To kuma kai kuma sai kake sallah ba sutura, sai kuma ga wani mutum ya zo sai yake kallon za a iya wucewa ta gaban ka, sai ya sanya maka me sutura. Ina kallon wannan ya aikata aiki na alheri, Allah ya bashi lada, kuma abin yayi. Sai dai kana da ladan wannan suturar ko ba ka da shi, to shi kuma wani muhalli ne wajen malaman usuli fiqhu da za su yi mana bayani akan wannan aikin da aka yi, za ka samu ladansa ko kuma ba za ka samu ladansa ba, ko kuma shi wanda ya sa suturar ne yake da ladan sa sutura, kai kuma baka da wannan ladan, amma suturar za ta yi aikinta kamar da kowace sutura take yin aiki. Wallahu tabaraka wa ta'ala alam. Allah ubangiji mana jagoranci. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.